Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, nake wa ainihin wannan waɗanda suka tsara wannan al'amari har aka kawo wannan ƙadami na kawo ƙarshen wannan taro lafiya. A matsayina na jagora na wannan tafiya, na yi murna, na kuma murna fiye da yadda ba a zato akan kasancewar wannan taro da ya zo a wannan ƙadami, musamman mutanen ainihin kwamitocin da suka tsaya kai da fata aka ƙaddamar da wannan har kawo ci gaban da kuma nasarar ƙaddamar da wannan taro, aka yi shi aka tashi lafiya. Kuma ina godiya, kuma ina wa ainihin waɗanda suka zo daga sauran mazaɓu guda 11 na Bichi Local Government, ina musu godiya, kuma ina musu fatan alheri, ina musu fatan Allah su mai da su gidan lafiya. Bayan haka, ba Allah da annabi, wannan a ƙungiya ta ainihin neman kiran shi Alhaji Hanza Mai Fata ya fito ya zama ciyaman, ba ɗan takara ba, ya fito ya zama ciyaman na Bichi Local Government. To kowa ya sa wannan a cikin kudurinsa, a cikin niyyarsa ta alheri, ya fata wa Alhaji Hanza Sade Sule Mai Fata ya zama ciyaman na ƙaramar hukumar Bichi domin a samu mafita, domin shi ya san kowa, shi ya san ainihin ciwon mutanen Bichi, musamman 'yan Kwankwasiya. Saboda haka muna fata duk Allah da annabi ya yi haƙuri ya fito ya zama ba ɗan takara ba ma, ya zama ainihin shi ne ciyaman na ƙaramar hukumar Bichi. Wannan muke cewa wanda ya zo gurin nan, Allah ya mai da shi lafiya, Allah kuma ya saka da kowa da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.